Hakan nan fifikon da ke tsakanin mace da namiji abu ne a fili. Kai yanzu ko da rura da illa da Allah ya ɗora wa mace, in ka dubi nature nata, bai dace ta shugabanci ba. Kaga tana haila mace, idan tana haila kuma a kimiyyance ranta yakan ɓaci, takan samu ɓacin rai har ta gama hailan nan. To in aka ce shugaba ransa yana ɓaci, ya dai aiwatar da ayyukansa, zai iya zaluntan wani. Na biyu, suna yin ciki. Daga lokacin da mace ta ɗauki ciki, system na jikinta yakan canja, yawan rashin lafiya, ciwon kai ne, harawa ne, abinci babu daɗi ne, nan ma takan shiga wani irin damuwa, ta ɗauki wajen wata 9. To a lokacin in da ta je ofis, ya da ta gudanar da aikin ofis ɗin ta ya yake daidai? Sannan idan tana naƙuda, wahala, bayan ta aihu, renon ɗan da shayar da shi da kashinsa da fitsarinsa da fitinansa, hana bacci, wanda ta muku shugabanci? Wanda ya ta muku shugabanci? Wannan yana gaya muku a auke ne kawai, wanda ta muku shugabanci? Ai Allah ya san mace, shi ya yi ta, sai ya ce ta zauna a gida, shine zaman lafiyanta, shine mutuncinta, shine renon 'ya'yanta. Kai miji, je ka nemo ka kawo ta ci, ku ci, ta gyara muku. Gwagwarmaya ta rayuwa ta fi dacewa da namiji, ba mace ba. Kai mace ko bishiya in mace ce ba daidai take da bishiya namiji ba, jikinsu ma ba ɗaya ba ne. Ku tambayi wanda suka karanta agric, su sun sani, ai ba ɗaya suke ba ne. Ko dabbobi. To shi ne ku ce ta shugabanci maza je mace. Mace ban tana son ka baka laifi, ko gani ba ne? Mace tana kan ka baka laifi, ita za ta yi alƙalanci mai irin wannan nature din, ita ta shugabanci? Ai sai aka ce wanda aka bashi zuciya irin na mace ma ba shugabanci. Fada ko a gidansa ba zai iya rabawa ba, mugu sai da kyalkyale da dariya, shi ne da shugabancin ku zauna lafiya.